يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku cikin jerin darussanmu masu albarka da muke yi a cikin littafin da ke bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafi mai taken Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab. Lallai mun zo mun tsaya ne a karatunmu na ƙarshe kan wata gaba wanda muke bayyana matsayin 'yan Shi'a dangane da khalifan farko Abubakar As-Siddiq, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma gabar nan da 'yan Shi'a suka tuhumci Abubakar As-Siddiq da cewa wai yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam boka ne, mai sihiri ne, kuma ya gaskata a zuciyansa cewa shi ɗin boka ne, mai sihiri ne, ba wai ya gaskata shi ba ne a matsayin manzo annabi. Kuma suka ce wai wannan shine dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa laƙabi da As-Siddiq. Ya shahara da wannan laƙabi na As-Siddiq, kuma ya shahara a wajen dukkan musulmai, kuma ya shahara cikin littattafan tarihi, ya shahara cikin littattafan hadisi cewa sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar As-Siddiq, kuma wannan laƙabi ya shahara a cikin musulmai gaba ɗaya, shine gaskatawansa ga manzancin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaukacin labarun da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya gaskata wannan saboda yana daga cikin haƙƙin annabawa, bayan ta'atuhu fi ma amar, akwai tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata shi cikin dukkan labarin da ya bayar. Ibnu Mas'ud yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Manzon Allah ya bamu labari kuma shi mai gaskiya ne abun gaskatawa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da gaskiya kuma ya siffanta da gaskiya. Wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai duk labarin da ya bayar baya faɗinsa dangane da son zuciya, wahayi Allah yake masa sai ya isar da shi. Don haka duk labarinsa gaskiya ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuma akan haka Abubakar As-Siddiq ya gaskata shi, kuma akan haka ya samu laƙabinsa na As-Siddiq. Sai dai kuma 'yan Shi'a sun ƙaryata wannan ta hanyar kawo riwaya daga wani mariwaicinsu ɗan Shi'a a cikin littafinsu na littafin Saffar da Ƙummi da Mufid da littattafansu da yawa. Su waɗannan sun riwaito da isnadinsu, marwaicinsu mai littafi mai suna As-Saffar da kuma Al-Qummi da Al-Mufid sun kawo da isnadinsu cewa akwai Khalid ibn Najihin, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan Shi'a kuma imam ɗinsu ko kuma malami da ke yin tausiki ko tajrihin marwaci Mamaqani, a cikin littafinsa Tanqihul Maqal ya ce hadisan da wannan Khalid ibn Najih yake ruwaitowa hadisai ne hasana. To shi wannan mutumi lallai ya kawo wata kissa, ya ce Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, shi Khalid din ya tambaye shi cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq? Sai yake ce masa eh, shi ne. Sai ce ta yaya kuma ya za mu yi mu cewa Abubakar As-Siddiq mai gaskatawa ko mai yawan gaskatawa, kuma ka yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakanku ku Ahlul Baiti shi yayi laƙabi wa Abubakar As-Siddiq? A nan wai sai Ja'far As-Sadiq ya kawo wata kissa da take nuna cewa abin da ya sa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa laƙabi da As-Siddiq saboda ya gaskata kafiran Qurayshawa ne kan abin da suke faɗa na cewa sahir. Am yaquluna sahirun natarabbasu bihi raibal manun. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura.
Ayoyi da yawa sun ce shi kahin ne, da kahin da sahir duk layinsu ɗaya, mai sihiri, mai yin bokanci. Mai yin bokanci yana daga cikin abin da yake yi na ƙulumboto, zai yi ƙulumbotonsa sai ya ba da labarin cewa kaza ya faru a baya ko kuma kaza zai faru a gaba. Masu sihiri suna riya cewa sun san gaibu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma lallai in muka duba za mu ga ya zo da abubuwa na labarin gaibun da suka gabata da labarin gaibun da za su kasance, kuma shi ba mai sihiri ba ne, shi manzo ne na Allah da Allah ya karfafe shi da ayoyi waɗanda mutane suke kiransu mu'jizozi. Allah ya ba wa annabawansa irin waɗannan don ya karfafe su kan abin da suka yi na cewa su ɗin nan manzannin Allah ne zuwa ga mutane. Don haka duk abin da ya ba da labari na abin da ya kasance a baya da wanda zai kasance a gaba, sai ya cakuɗe wa kafirai, sai suke ɗauka irin dai bokayensu da suka saba ne masu ba da labarin gobe da nisa, wadda ake ce musu malam gobe da nisa. To amma shi ba boka ba ne, shi ba mai sihiri ba ne. Kuma in ka duba maganganun kafiran zaka ga cewa wani lokaci su ce in tattabi'una illa rajulan mashuran, ba kowa kuke bi ba sai mutumin da aka sihirce shi. In ku an ce an sihirce shi kenan ba shine mai sihiri ba, wani ne ya masa sihiri sai ya zo yake waɗannan da'awoyin nasa. A wani ƙaulin kuma sai ka samu suna cewa fakazzabu wattaba'u ahwa'ahum, suka ƙaryata suka bi son zuciyansu, suka ce ƙur'anin nan idin sihir, suka ce annabin sahir, suka ce annabin kahin, boka ne mai sihiri ne. In an ce kuma boka ne mai sihiri ne kenan shi yake aikin sihirin. To kaga su da kansu sai ka ce unzur kaifa darabu lakal amsal fadallu fala yastati'una sabila. Ka duba yadda su buga misalin nan yau, su ce kadhib maƙaryaci, su ce sahir mai sihiri, su ce wanda aka sihirce, su ce boka, su ce wannan, su ce wancan sha'ir, am yaquluna sha'irun, sha'ir mawaki. So sun kasa samun magana ɗaya da za su tabbata a kanta. Shi yasa wani lokaci su kafiran Qurayshawa, musamman da yake labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yaɗu ya bar garin Makka, to sai aikin hajji ya matso, sai wani daga cikin jagororinsu ya same su yake cewa lallai labarin Muhammadu ya watsu, ya shiga nan ya shiga can, kuma lallai in mutane suka zo aikin hajji za su tambaye ku kan wannan mutumin da aka samu ku da kuke kusa da shi, kuke dangi nasa, kuke ƙaryata shi. Za su nemi labari a kansa. To tunda kun ƙaryata shi kun ɗauki matsaya, to abin da ya dace da ku shine in za ku yi magana a kansa a samu maganan ku kar ya rinka cin karo da juna. Kar wannan ya ce mahaukaci, dan daga cikin abin da suka faɗa a kansa sun ce mahaukaci, wannan kuma sun ce a'a mawaƙi ko mai waƙa, wannan kuma sun ce wanda aka sihirce, wannan kuma sun ce mai sihiri boka. Maganganu da yawa mabambanta. Unzur kaifa darabu lakal amsal fadallu, sai suka bata, fala yastati'una sabila, sun kasa gane hanyar. Yace to ni shawari na ku samu ra'ayi ɗaya, duk in an tambaye ku me za ku faɗa kansa ko kan abin da ya zo da shi na Ƙur'ani sai ku ce kaza, ku tsaya a kai, kar ku yi saɓani. Sai suka ce to mun yarda kai a matsayinka na mai hankalin cikinmu, mai fasaha wadda ya tsaya yi nazari kan Annabi Muhammad kan Ƙur'ani, ka yi me ka faɗa mana magana sai ya zama shine za mu rinƙa gaya wa mutane. Sai ya ce a'a, ku dai ku faɗi me za ku faɗa in ji, inda gyara sai muku gyara, sai mu haɗu akan abu guda, sai ya zama abin da za mu na faɗa kenan in mutane suka tambaye mu akansa ko akan abin da ya zo da shi. To nan ne fa wasu suka ce mu ce mahaukaci. Ya ce a'a, wannan kam bai yi ba. Mutum wanda min aqalin nas ko aqalun nasi, ya fi kowa hankali, in zai maka magana zai kama hankalinka, ka zo ka ce mahaukaci ne, mutane ba su gamsu da wannan ba. Wannan ya zo ya ce mawaƙi, ya ce a'a, mun fa san waƙa, mun san waƙa yadda take, yadda aka shiga cikinta da yadda aka fita, me ke kai ya komo kan waƙa mun sani.
Maganan da ya zo da ita tana da wata halawa, tana da wani zaƙi da sauransu. A taƙaice, daga ƙarshe dai suka gama farfaɗan maganganunsu, ya ce a'a, kar ku faɗi wannan, ku ce shi mai sihiri ne, ku ce shi mai sihiri ne. Sai kuma ku kafa hujja da irin abin da kuke gani na labarun da yake baku na baya da abubuwan da za su faru a gaba, yadda bokaya suke wannan, da kuma a'a abubuwan da yake zuwa da su na mu'jiza, kamar yadda wata ya tsage ya zama biyu ɗin nan. In ba sihiri ba, ya za a yi mutum ya ce kwan wata da ake gani haka ya fashe ɗaya ya zo gaban mutane? Mu waɗannan duka a wajenmu sihiri ne, in ji shi. To haka dai suka haɗu akan wannan ɗin. Sai dai kuma abin da ake ce musu shine ana raddi wa waɗannan mutanen cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mai sihiri ba ne, ba boka ba ne, ba kuma wanda aka sihirce ba ne. A'a, ɗan saƙo ne daga Allah wanda Allah ya bashi su inshiqaqul qamar ɗin da dukkan mu'jizozin da Allah ya bashi domin ya ƙarfafe shi kan abin da ya zo da shi na manzanci, cewa wannan saƙo ne daga Allah, shi kuma ɗan aika ne na Allah. Abin da ya zo da shi ba aiki ne na masu bokanci ko bokaye ko taimakon aljanu da shaidanu ba. To dai wannan magana ta shahara a Makka. Su 'yan Shi'a a wannan riwaya da Khalid ibn Najihin ya hakaito ta, yake cewa ya tambayi Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq, ya ce na ce ni ɗin nan na zama fansanka, shin da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sa wa Abubakar laƙabin as-Siddiq? Ya ce eh, shi ne. Ya ce to ta yaya Annabi da kansa ya sa wa Abubakar as-Siddiq, ta yaya? Sai ya ce eh, hakan ya kasance ne lokacin da Abubakar da annabin suka kasance cikin wato kogo da nufin hijira zuwa ga Madina bayan sun yi shekara 13 a Makka. To a wannan lokacin sai annabi ya ɗauko wata ƙissa sai ya ƙissanta ta wa Abubakar as-Siddiq. In ji wannan riwaya ta ƙarya, riwaya ta ƙarya kamar yadda za mu zo mu yi bayaninta. Ƙissar ko ita ce Ja'far ibn Abi Talib wanda suka yi hijira zuwa ga Habasha, wai a wannan lokacin da su Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cikin kogo, wai su kuma sun kasance a cikin jirgin ruwa, cikin kwale-kwale. Suna cikin kwale-kwale sai wato ya nuna alaman zai nitse da su, ya kasa nitsuwa har ma suka ɓace wa hanya. To ana cikin haka sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kisan ta nuna, shi da kansa ya ga wannan jirgin yana cikin wannan yanayi, a hali na sun bata, a hali na za su dulmiye. Sai yake ba da labarin wa Abubakar. To kaga inda ya tabbata cewa labari ne na gaskiya, kissa ce ta gaskiya, hakan ya faru kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, to abin da ake nema daga kowane musulmi shine, duk da cewa abun yana nesa, su suna cikin wannan kogo, suna kuma ganin ko Annabi ya ga abin da ya auku a cikin teku, to da shine sai a gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji kissar, ya ba da labarin wa Abubakar as-Siddiq, maimakon ya gaskata kamar yadda ya zama wajibi ga kissoshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane mai da'awar musulunci ya gaskata su, kar ya karyata, kar ya yi shakka. Sai Abubakar yake ce kuma ka ga wannan kwale-kwale ko jirgin ruwa a cikin teku lokacin da ya bata, lokacin da yake ƙoƙarin dulmuyewa? Sai ya ce na gani. Ya ce kuma za ka kana da iko wa taqdir an turiyani ha, kana da ikon ka nuna min ni ma na gani da idona? Qala, sai ya ce udnu, dan matso. Yana matsowa, fadana minhu fa masaha ala ainihi thumma qala anzur, sai ya shafi idonsa. Da ya shafi idonsa sai ya ce kai dubi. Yana yin dubi, fa nazara Abubakar fara'a as-safinata wa hiya tattaribu fil bahr. Shi ma yana yin dubi kawai sai ga jirgin ruwa din a cikin kogi yana ƙoƙarin dulmiyar da mutane, ya kasa nitsuwa, yana tangal-tangal kamar zai faɗi. Sa'an da ya sake yin dubi sai ya ga benayen garin wato Habasha, lokacin za su tafi Habashan kenan. Sun ma nazara ila qusuril Madina, Abubakar ya zama ya ga wannan suma. Faƙala fi nafsi, to wai a nan ne Abubakar yake cewa a ransa, al'ana saddaqtu annaka sahir, yanzu kam na samu dalili da na gani da idona Da ke tabbatar da maganan kafiran Qurayshawa cewa wai kai mai sihiri ne. Da suke cewa kai mai sihiri ne, yanzu kam ka nuna min, ka wanke min ido na, ka min rufa ido, na gani ga abu a can nesa ka ja min shi kusa, baka iya yin haka ba sai ta hanyar sihiri da bokanci. To wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya bashi lafazin as-siddiq saboda ya gaskata shi cewa shi sahir ne, shi ba manzon ne ko kuma annabi ba. Wai a nan faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-siddiq anta, to daga yau sunanka mai yawan gaskatawa. Me ya gaskata? Wai ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kisan ta faɗa, kissa ta ƙarya, cewa shi boka ne, shi mai sihiri ne, ba wai shi annabi ne shi manzo ba. To banda wannan riwaya ta Khalid ibn Najihin wanda ta zo a cikin littattafan su Basairud Darajat da Tafsirul Qummi da kuma Ikhtisas na Mufid da Mukhtasar na Basairud Darajat, akwai wata kissa ita kuma aka ce Abu Ja'far al-Baqir shine ya faɗe ta kwatankwacin wannan, wadda ita ma tana nuna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq ne saboda kasancewarsa yayi me? Ya gaskata cewa shi sahir ne ba rasulu ko nabiyu ba. To haka kuma akwai Salim ibn Qais, shi kuma ya tafi zuwa ga Ali bin Abi Talib sukutum, ya tsallake wato Abu Ja'far, Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq ko kuma wato Abu Ja'far al-Baqir. Ko da yake shi Salim ibn Qais dama ya ma rayu da Ali bin Abi Talib, kuma shine wanda ya fara talifi wa 'yan Shi'a, wallafa musu littafi, ya rubuta wani littafin da ya kira shi As-Saqifa. As-Saqifa, Saqifa kuma asalinta ita ce wato kaman rumfa da aka haɗu aka yi mubaya wa Abubakar As-Siddiq bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wannan littafin nasa ya ɗauko abubuwa na ƙarerai da ya jingina kan Saƙifa ɗin, abubuwan da suka faru na ya za a yi Abubakar ya zama shugaba, na ƙwace a yadda suke faɗa na kaman ƙwace wa Ali bin Abi Talib wannan matsayi ɗin. Sa'an nan kuma ya kawo riwayoyi da suke sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke kuma wuce gona da iri wato kan Ali bin Abi Talib da sauransu. To dai shi wannan Salim bin Qais a cikin littafinsa Saqifa ya ce ya ji wata magana daga Ali bin Abi Talib, in ji shi, cewa yana faɗan sababin da ya sa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq. Ya ambaci wannan kisar. Don haka kenan yanzu akwai a'imma kamar Ali bin Abi Talib, akwai Abu Ja'far al-Baqir, akwai kuma Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq. Waɗannan mutane guda uku su ne ake cewa sun kawo riwayoyi a littattafan 'yan Shi'a, wanda littattafan sun kai kusan 10 ko fiye, da ke nuna wai Abubakar ya zama siddiƙu ne ba saboda gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan manzancinsa ko labarunsa ba, a'a, saboda ya gaskata shi kan shi sahir ne, shi boka ne da sauransu. To wannan kissa ɗin malami ke cewa wal kalamu ma'a shi'ati fi hadha al ifki, wannan ƙarya da suka ƙirƙiro suka ce shi Abubakar ya ƙudurce a zuciya yanzu ma ya samu ilimi ne yaƙini da ke gaskata kafiran Qurayshawa kan tuhumar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kasancewansa mai sihiri. Yanzu ya samu ilimi ne yaƙini har ya zama yana da aƙida, kana ya'taqidu anna rasulullahi sahir wa laysa rasulan, cewa mai sihiri ne ba manzo ba. To magana da za mu yi da 'yan Shi'a kan wannan riwayoyi da suka kawo ta a Basairud Darajat, Tafsirul Qummi, Ikhtisas, Mukhtasar Basairud Darajat, sa'an nan Rawdatul Kafi na Kulaini, Tafsiru As-Safi na Kashani, da kuma Burhan na Bahrani, da Mir'atul Uqul wanda shine sharhin Rauda na Majlisi, da kuma Saqifa, wato kawo sababin da ya sa aka yi laƙabi, wai Annabi ya yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq, ba wancan abin da ya shahara ne a tarihi, ya shahara a littattafan hadisai wanda ambatonsu zai zo a gaba ba, a'a, wai saboda Ya gaskata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sihiri ne, boka ne, ba annabi ba, ba manzo ba. Shi yasa ya samu wannan lakabi. Yace to magana da za mu yi da yan shi akan wannan tuhumar, alladhi nasabuhu ila a'immatin athhar, wanda suka kirkira suka nasabta zuwa ga Ali, suka nasabta zuwa ga Abu Ja'far al-Baqir, suka nasabta zuwa ga Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq, magana da za mu yi da su kan wannan ƙaryar da suka nasabta wa limaman nan, bari'ina minhu, wanda a imma ne athhar, bari'ina minhu, su dai Aliyu da sauran wanda muka ambata din sun barranta, ƙarya aka musu, wa minhum, kuma sun barranta daga yan Shi'a. To magana da za mu yi da su min wajhaini, ta fiska biyu. Ahadihima, fiska na farko, yubayyinu jahla shi'ati, fiska ta farko za ta bayyana jahilcin Shi'a, wata jahulahum, da kuma wato gangancinsu, irin su nuna sun jahilta ɗin nan, ko ka zama ka jahilci abu baka sani ba tsakani da Allah, ko kuma a ka sanin amma sai ka nuna ba shi ba ne, ka nuna ka yi tajahuli baka sani ba. Lissababil haqiqi, suna nuna ba su san sababi na haƙiƙa, alladhi li ajlihi, wanda don shi ne laqaba aw luqiba Abubakar radiyallahu anhu bis-siddiq. Suna nuna kamar ba su san sababi na haƙiƙa ba, wanda kuma sun sani, kuma wasu daga cikin littattafan sun kawo. To za mu yi magana da su kan wannan, za mu musu raddi, mu nuna cewa a'a, ai akwai sauran sabbuba din wanda su ne sabbuba na hakika, wannan kam sababi ne na ƙarya da kuka ambata. Wal akhar, za mu yi magana da su ta fiska na biyu kuma, yubayyinu tafahata mastadallu bih wa tanaquda, dalilin su ɗin nan za mu nuna cewa abu ne da tafi, abu ne da ba shi da kima, dalilin su ba shi da ƙarfi, magana ce ta ƙarya wadda ta zo ta hanyar waɗannan 'yan Shi'a, waɗanda maruwaita 'yan Shi'a, waɗanda hadisansu da maganganunsu da kissoshin da suke ruwaitowa malamai ba sa karɓansu. Don haka fala tusallam lishi'ati, ta fiska biyu kenan. Dalilin da suka kafa mu ruguza shi. Na biyu kuma yadda suka nuna cewa kamar ba su sani ba ko sun jahilci dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi wa Abubakar da As-Siddiq, za mu kawo dalili na haƙiƙa mu nuna cewa wannan shine saɓanin abin da kuke nuna kamar ba ku sani ba ko kuma kun sani din kuke noƙewa. Don haka ba ma sallama wa Shi'a da'awahum anna sababa talqibi Abi Bakr. An fara kenan kan na farko. Na farko ba mu sallama wa 'yan Shi'a ba, ba mu gamsu ba, ba mu yarda ba cewa sababin da ya sa aka yi laƙabi wa Abubakar As-Siddiq hadha allazi za'amuhu, wannan abin da ya faru na wannan kisan da yadda ya ce ya gaskata cewa yanzu kai mai sihiri ne, yanzu kam na sani a zuciyata. Suka ce qala fi nafsihi, wai ya faɗa a kansa cewa al'ana saddaqtu annaka sahir. To ba mu yarda ba, ba mu gaskata ba cewa wannan shine sababin. Fasiddiqu innama summiya bidhalik. Daga nan za mu dora insha Allah bayan hutu rabin lokaci. An sa masa suna ne ko laƙabi na as-siddiq likaunihi sara ila tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam wa sabaqa ghayrahu fi dhalik. Yayi gaugawa wajen gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan annabcinsa da kuma duk labarun da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya riga waninsa kan haka. Wannan shine sababi na hakika, sabanin abin da su suka ambata. Saboda dai lokaci ya ƙure, za mu je hutu rabin lokaci. In mun dawo za mu ɗora daga kan wannan gaba. Wallahu alam.